Mamaya kashi na 1 da 3, wato 13. Bayan sun shafe kwana 9 suna tafiya ne suka sauka a dajin ɗin. Suna sauka bakin dajin suka ga hanya guda ɗaya ce rak ta shiga cikin dajin ɗin. Mamaya kenan kashi na 13, inda a cikin kashi na 12 inda muka kwana kenan, wadda a daidai wurin a nan aljana Raihanatu ta fashe da kuka, ta dubi aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash ta ce, idan fa ba ku manta ba inda muka dakata kenan, to barkanmu da dawowa. Ki sani cewa dajin nan ba irin sauran daji ba ne, duk wanda ya shiga cikinsa sai ya yi bacci na shekara 10 tir ba tare da ya farka ba. Ita ma Hurera abin da take yi kenan tun ranar da aka kai ta cikinsa. Aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash ta dubi Bilkisu ta ce, kin shirya zuwa kwato mahaifiyarki ko kuwa? Da ƙwarin gwiwa Bilkisu ta ɗaga kanta domin ta kasa cewa ko ƙala in banda addu'a dare da rana tun da suka taso kwanaki 9 nan, banda sallah da cin abinci ba abin da ke tsaida su. Cikin daka tsawa aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash ta dubi ta ba ma Raihanatu umarni ta wuce gaba su shige dajin nan. A dole ta shige gaba suka bi bayanta, kana ganin ta kasan a tsorace take. Sai da suka yi nisa suna kallon yadda dajin yake, babu abin tashin hankali ko ban tsoro. Aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash ta dubi aljana Raihanatu ta ce, tir da ke munafuka, kin ɗauka munafurcin ki zai samu ba su shigowa ne? To ki sani kin makara, domin kawai suka ji ta yi tsid ba ta ida abin da za ta ce ba. Aljana Raihanatu ta ɓace ta ce, yanzu kin gane abin da nake nufi? Kin yi wautan gaske tun da kika kawo kanki wannan daji. Ta bushe da dariya ta dubi Bilkisu ta ce, gimbiya matar sarki, barka da zuwa masarautarki gidan mijinki shugaba Abdul Jalal bin Uwais. Kyawawan mata ɗauke da abubuwa turarruka suka fito daga wani gida wadda suka fito daga wani gida da yanzu ta gan shi a gabanta. Addu'a ta ci gaba da yi. Abin mamaki shine yadda baki ɗaya dajin ya ɗauki karatun Ƙur'ani cikin murya mai daɗin gaske. Tana ji tana gani rabin matan suka shige cikin gida suna watso mata furanni masu ƙamshi. Suna shiga kawai ta ga fadar masarauta, mutane a zaune ana harkokin sarauta. Sarki na zaune kan kujera, baka isa ka ga fuskarsa ba duk nacinka. Ita dai kamar raƙuma haka take bin su zuwa gaban sarki. Lokacin ta fahimci karatun da take ji daga gare shi ne ashe. Wani ɗaki ya nuna, kawai aka ga ta nufi ɗakin da ta nufi ɗakin kai tsaye. Suna shiga ciki ta ga Inna Hurera a kwance kamar gawa. Ta isa gunta tana girgiza ta, ko motsi bata yi ba. Zuwa can sarki ya shigo, fuskansa cike da murmushi ya ce, marhaba biki da zuwa gidan mijinki, ki sani an ɗaura mana aure da ke, ga sadakinki. Ya mika mata wasu ma ya nuna mata wasu mata masu kyau da tsadar gaske. Kallo ɗaya ta yi musu ta fahimci shi ne da shi take yawan mafarki ya zamo mijinta, wata mace ta zo ta raba su. Bata sanya aka yi ta samu kanta da amsar kayan ba, zai ta yi ya kama hannunta ya saka mata wani zobe. Nan kawai suka bi wata ƙofa suka bulla wani ɗaki mai kyan gaske. Ta rasa abin da yasa take bin shi, duk abin da ya yi da ido kawai take bin sa. Juyawa kawai jawo ta jikinsa ya kama sunsunarta, yana jin wani irin daɗi da ƙamshi. Hakika ina son ki, ba zan bari na rasa ki ba a rayuwata Bilkisu. Ta kasa ce mishi ko da ƙala, hakan yasa kawai ta kwanta ta lafe a jikinsa ta yi luf. To fa Bilkisu ta afka soyayyar Abdul Jalal bin Uwais kenan. Dan jin gaskiyar lamarin sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Mamaya kashi na 13. Nan takaitacce kenan. Ta yi luf a jikinsa tana jin wani yanayi mai kama da sarewa ko kuma sallamawa, amma dai ta ci buri duk daren daɗewa za ta ɗauki fansar wahalar da ita da mahaifiyarta da ya yi. Abdul bin Uwaisu ya ɗago kanta ya ƙare mata kallo, wata masifar santa ne fara yawo a dukkan gaɓoɓin jikinsa cike da shauƙi ya ɗago fuskarta tare da cewa, Bilkisu kin mamaye ni, kin mamaye ni. Da kika sa na afka sanki, bayan kuma na je gare ki da niyyar ɗaukan fansa ne na zo gare ki, amma kuma kika rinjaye ni da kyawawan halayyarki, kika sa na waye gari a cikin kogin ƙaunar ki tsundum. Bata ce ƙala ba, jin yanda tsanarsa ke ƙara yawo a cikin jinin jikinta baki ɗaya, inda ta samu da ƙyar ta haɗiye baƙin cikin da ke da bakinta da ke cikinta. In ta ce, ya malam, me yasa? Me yasa ne? Me yasa ka saka innana a cikin lamarin ɗaukan fansarka? Shin ita ɗin ma ta jefe ka ne? Murmushi mai sauti ya shafi fuskar ta yace, ita kan laifinta guda ɗaya ne, saboda ba ta da ilimi, tana fama da mugun jahilci mai girman gaske. Don haka ne na suke cewa da ita, saboda tana saka su nishaɗi suke kasancewa da ita, suna wasa da ita koyaushe.
Amma a yanzu zan sa a maida ta gida cikin ikon Allah. Sannan na sa ta a makaranta, ta yi ilimi yanzu ya kamata, wai ta yi ilimi yadda ya kamata a yanzu. Hurera ta san daɗin addini yadda ya kamata, ba ta da matsala yanzu akan addini. Ya ja hannunta suka bayyana a cikin wani ɗaki mai kyan gaske. Inna Hurera tana zaune tana duba Ƙur'ani. Sai da Bilkisu ta yi mamakin jin da gaske inna ce ke karatun Ƙur'ani cikin nutsuwa da ƙwarewa. Ta jima tana kallon inna ba tare da innar ta ganta ba. Komawa suka yi cikin wata kyakkyawar fada, duk kuyangi da bayi na mata hidima. Kan kujeran da ta sha kayan ado ya kai ta ya zaunar da ita da girmamawa. Fadawa suka dinga kawo gaisuwa gare ta ana mata kirari. Duk abin nan da ake, zuciyar Bilkisu kamar za ta fashe da baƙin ciki da takaici. Ita ce ta aure aljana, Allah zai saka mata ya fitar mata da haƙƙinta a jikinsa. Yana zaune a gaban kayan tsafinsa yana ihu yana zunduma a shari'a kala daban-daban, baki ɗaya ya fice daga hayyacinsa saboda tsabar ɓacin rai. Sarki kuma boka Zayyanul Murrash bin Zainul kenan. A lokacin da ya ga abin da ya faru da ‘yarsa tilo guda ɗaya, aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash, a cikin dajin Abdul bin Uwais, ya san da tafiyar Raqiyatu. Da ya san da tafiya da bai barta ta kai kanta cikin wannan daji ba, domin duk wanda ya shiga dajin in fa ba musulmi ba ne sandarewa yake a tsakiyar wannan daji. Bai san da tafiyar ta ba, da bai barta ta shige dajin ba sam. Amma ko yanzu ya yi alkawarin zai samu hanyar da zai bi domin ya tseratar da ‘yar shi, ko da hakan na nufin zai sake haifar da wani sabon yaƙi tsakaninsu. Muddin sihirinsa ya zuba ma ido yana wasu madubin sihirinsa ya zuba ma ido yana waɗansu yarurruka masu marasa daɗin sauraro da furtawa. Uwar walƙiya ne ta bayyana a madubin. Kyakkyawar aljana tana tafiya a fusace cikin ɓacin rai da fusata. Daga yanayin tafiyar ta kaɗai zaka fahimci a hasale take. Ko da ganinta sai aljani Zayyanul Murrash bin Zainu ya gaggaɓe ta da wata shu'umar dariya. Baki ɗaya dajin yana amsa amo da muryar dariyarsa. Sai da ya dariya mai isarsa ya haɗe rai haɗi da turɓuna fuska ya miƙe tsaye a fusace ce, "Ko ban aikata komai ba, na tabbata masoyiyarka za ta aikata irin abin da zan aikata. Na san ita ce za ta kashe Bilkisu, kowa ya huta a zauna lafiya. Na rantse da wadda raina ke hannunsa, ni zan taimaka mata ta kashe Bilkisu don ɗaukar fansar abin da kai wa ɗiyata Raqiyatul Zayyanul Murrash." Haka ya ta cin alwashi tare da rantsuwa da abin bautarsa kan Abdul bin Uwais, wadda yake tsawon lokaci kan ya shige ɗakinsa na aiwatar da tsafe-tsafensa. Cikin ɓacin rai aljana Subaitul Zabbar ta iso dajin tana matuƙar jin ciwo mai raɗaɗi a zuciyarta. Babu shakka a yau take son ta nuna wa masoyinta Abdul bin Uwais kuskurensa na faɗawa soyayya da wata jaririyar bil'adama bayan ya san akwai alkawarin aure tsakaninsu. Bai san yadda take kishinsa ba ne, bai san yadda take kishi a kansa ba ne. Hakika tun kafin ta isa gare shi take jin tiririn ƙunar abin da yake mata, wai soyayya da bil'adama. Lallai wannan abin jimami da takaici a gare ta da sauran rayuwarta baki ɗaya ne ba zai ƙare ba. Amma kuma laifin na munafukan kuyanginsa ne, domin sun san da cewa ita ce kaɗai masoyiya a gare sa. Menene yasa su suka ba su je sun gaya mata lamarin soyayya ba? Tabbas a kansu za ta fanshe ɗaukar fansa kafin ma ta isa ga Bilkisu. Ta rantse da Allah ko shi ya malam sai ya nemi dakatar da ita daga sabautar da rayuwar Bilkisu, sai sun gwabza ga tsamin ƙazamin yaƙi tsakaninsu na ban mamaki, domin ya san cewa shi ɗin yana da matuƙar kafiya akan abin da yake so. Ta san da haka. To wai ma yana nufin ya manta da babinta ne ya afka soyayya da bil'adama ko yaya? Uban ihu ta yi wadda baki ɗaya sai da dajin ya yi amsa kowa. Tsuntsayen da suke cikinsa suka rinka faɗowa ƙasa, wasu suna tashi a firgice. Kasancewar ya samu abin da yake so ne ya sa don haka ya bada umarni a ɗauki Inna Hurera a maida ta gidanta. Ya tura Take ya tura wata aljana da nufin ta fatattaki aljanun da Raqiyatul Zayyanul Murrash ta ajiye a gidan. Ya ba su umarni su fita daga cikin rayuwar Inna Hurera baki ɗaya, domin yanzu a matsayin sirka take a gare shi. Nasir tun da ya razana ya kwala ihu, daga nan bai ƙara sanin inda kansa yake ba.
Farkawa ya yi gan shi cikin wani ɗaki mai kama da bukka a tsakiyar dokan daji shi kaɗai. Kasancewar kansa ya masa nauyi ne ya kasa miƙewa daga kwancen da yake. Wata mahaukaciyar dariya ne ta gauraye da dajin baki ɗaya kafin daga bisani ya ji tsit. Nasir, haƙiƙa ka yi wauta da kake son abin da nake so. Dole ne hukuncinka zai yi tsanani domin na ma kashedi ta hanyoyi masu dama, amma ka yi biris da lamarina. Kasancewar ka mutum mai taurin kai, to yau dai yau haka yanzu don haka inda taurin kanka ba zai amfane ka da komai ba. Ka sani cewa a yau zan haɗa maka hatsarin ƙarya na nuna wa duniya cewa ka mutu, kai kuma za ka ci gaba da rayuwa a cikin wannan tsaunin dajin har ƙarshen rayuwarka. Sannan ina so ka sani a yanzu haka na auri Bilkisu, na ɗauke ta na kai ta wani bigire na daban wadda babu in wanda ya isa ya shiga cikinsa balle ya ƙwato ta. Daga ƙarshe zan baka labarin aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash wanda take bibiyar rayuwarka, take taimakonka don tana son ka, ita ma tana nan a hannuna cikin mummunan yanayi na azabar rayuwa mai raɗaɗi. Sautin dariyarsa ne ta ƙara karaɗe dajin baki ɗaya na tsawon lokaci kan daga bisani ta ɗauke. Kamar a mafarki yake tsammanin lamarin, ya rintsa idanunsa daga tunanin inda yake, ya buɗe ido yana tunanin daga zai farka daga mummunan mafarkin da yake yi a kwanakin nan. Abin da yake gani da gaske ne ba a mafarki ba, don haka ya samu kansa yanayi mai tausayi. Baki ɗaya fara tuno da abubuwan da suke faruwa da shi lokacin da ya aminta da cewa an yi abubuwa da dama da ya kamata a ce ya gane inda lamarin ya dosa, amma ya kasa gane haka. To kenan Ibna ta ci wahala, ta ga abubuwa da dama kenan na tsoratarwa. Yanzu shi kenan ya ɗauke Ibna kamar yadda ya ɗauke shi. Ashe dama ciwon Inna Hurera duk ƙarya ne, ba ita ba ce, aljana ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ke faruwa wadda babu wanda ya san da faruwarsa, to akwai matsala. Yanzu haka zan zauna a nan ba tare da mutane ba? Hakika dole in tashi in fice daga dajin nan domin zuwa in kwato Bilkisu duk inda ya ɓoye ta. Yana yanke hukunci ya fice daga bukkan haɗi da jin ƙarfin ƙwarin gwiwan tunkaran duk abin da zai tsaida shi. Dole ne kawai ya tsaya domin baki ɗaya dajin babu alamar hanyar da mutum zai fita daga cikinsa lafiya. Namomin daji ne ke ta yawo, wasu na ta wasa abinsu, ba abin da ya dame su, ko ma kallonsa ba su yi ba. Ganin hakan ne yasa ya fara ratsawa ta cikinsu da nufin ya fice daga dajin, duk da bai san hanyar da zai fidda shi daga dajin ba. A can gidan su Bilkisu kuwa, Malam Ahmad tun da aka yi saukar su Bilkisu ya samu kansa cikin farin ciki wadda ya sa ya daina koya mata karatu da kuma ƙannenta. Hakan ya sa ya manta da sabgar Hurera. Na Hurera shi a nashi ganin babu sauran abin da take buƙata face addu'a da jiran lokacin warkewa. Daga nan kawai ya ci gaba da kasuwancinsa wadda babu laifi abubuwa na tafiya da kyau a kwanakin nan, domin kyautar da Bilkisu ta samu na kuɗi masu kauri ta bashi ya ƙara jari, wadda hakan ya sa yanzu ba ɗaiɗai yake saidawa ba, gwanjuna dila-dila yake saidawa, don haka yake samun alheri daga kasuwancinsa yadda ya kamata. Lokacin da aljanun da suka maido da Inna Hurera suka zo gidan, suka babu kowa, yara sun tafi makaranta, babansu na kasuwa, don haka suka katame da azababben faɗa a junansu. Ita dai Inna Hurera bata san duniyar da take ba. Cikin layin aka dinga jin wani irin kuka da gunji, an rasa daga inda yake fitowa, gashi kuma kukan baya kama da na mutane. A taƙaice ma dai kukan ba a san daga inda yake fitowa ba, kuma ba a san da me ya kama ba. Zuwa can aka dinga jin wani gurnani da gunji mara daɗi. Hankalin mutanen unguwa ya tashi, babu wanda ya san daga inda kukan ke fitowa, don haka kowa ya yi ta kansa ya shige gidansa ya rufe ya yi tsit. A can gidan kuwa aljanun Abdul bin Uwaisu ne suka samu nasarar fatattakar aljanun Raqiyatul Zayyanul Murrash bayan sun yi kare jini biri jini da raunukan da suka yi wa junansu. Dole aljanun Raqiyatul Zayyanul Murrash suka bar gidan ba dan sun so ba. Awa guda kenan inda aljanun da suka dawo da Hurera suka gyara gidan suka ɓace ba tare da sun bar alamar da zai sa a fahimci an yi wani abu ba. Wannan kenan. Bayan awa ɗaya da ɓacewarsu daga dawo da Inna Hurera ta fara motsi. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Cikin nutsuwa inna ta buɗe idonta, inda ta ji kanta na sara mata kaɗan kaɗan. Ta dafe haɗi da karanto Fatiha ta tofa a kanta. Ta jima kafin ta sauko daga gado, ta fice zuwa ɗakin daga ɗakin zuwa tsakar gida, inda take ji jikinta babu daɗi, wani kala daban. Don haka ta samu ta watsa ruwa. Ta dubi lokaci ta ga an yi la'asar, don haka ta yi alwala ta yi kabbarar sallah. Tana cikin sallah Malam Ahmad ya dawo, saura kaɗan ya faɗi saboda mamaki. Ya samu waje ya zauna yana jira ta idar ya tabbatar da cewa ita ɗin sai ko bayan ta gama sallah ne ta jero addu'o'i da nutsuwa na kwanciyar hankali. Malam Ahmad ya fashe da kuka, ya yi wa Allah godiya, yau Hurera ce ke sallah har da addu'a. Lallai kam Allah na son su da rahama sosai. Da hanzari ya fice daga gidan don sayan abin sadaka, babu kowa a layin nasu. Bai ma kula da gidajen da suke rufe ba sai yanzu. Don haka shi ma baki alaikum ya koma gidansa ya rufe ƙofar layin baki ɗaya ya duba ya ga ko ina a rufe. To me yasa kowa ya shige gida ya rufe? Bai da amsar haka, don yin haka ya shige gidansa ya alwala ya je ya fara nafila na godiya ga Allah da ya ba wa Hurera lafiya, ciwo ya zama hanyar shiryarta. Hurera na gama sallah ta yi ɗakin malam domin jin motsin rufe gida da ya yi da shigowarsa. Sallah ta iske shi yana yi, ta samu wuri ta zauna tana jira ya gama sallah ta ji abin da ya sa ya rufe gida yau kuma. Malam sai da ya sallame sallah ya yi raka'a biyu jiyo kalle ta fuska da farin ciki, Hajiya wai Hurera, jiki ya yi sauƙi kenan. Cike da ladabi muryarta da bashi amsa da cewar jiki ya yi sauƙi malam, sai fatan Allah ya bamu ladar jinya. Ai sai malam ya ji kamar ya ɗauke ta yi rawa da ita don murna. Murmushi ta yi ta ce, dole ai kuwa malam, domin ni kaɗai na san azabar da na sha akan jahilci na, sai dai in ce Allah ya yafe min ya kyauta gaba kuma. Nan dai suka yi ta labari har lokacin da yara suka dawo daga makaranta, amma Bilkisu ba labarinta, bata dawo ba. Malam ya je har islamiyan su ya duba ko lafiya, bai samu kowa ba, an tashi tun kafin 6. Bayan dawowarsa ne ya tarar da layinsu mutane na ta labari wadda ba a san kansa ba. Yana tunanin ina Bilkisu take yanzu, ya raba zai wuce nashi gidan. Hurera ta yi zugum tare da tunani, ita ba za ta ce ga abin da take tunani ba. Malam ya dawo ya gaya mata babu kowa a makaranta fa. Tashin hankali suka sun gan shi, domin ko shakka babu inna Hurera na damuwa ƙwarai na batan Bilkisu. A gidan su Nasir ma an wayi gari ba tare da an ga Nasir ba, ba shi ba alama. Kuma abin mamaki ga wayarsa nan, komai nashi yana nan a ɗaki, shine dai kawai baya nan. Malam Ahmad ganin zaman ba zai musu ba ne yasa ya ce Hurera ta je duk gidan su ƙawayenta ko tana can. Hakan kuwa aka yi, ta nufi gidan su Shema'u Yahaya don ta san ita kaɗai ce ƙawar Bilkisu ta kusa. Abin mamaki, Shema'u ta ruɗe da ganin inna Hurera na neman Bilkisu, inda ta shaida mata yau Bilkisu bata je makaranta ba ai kwata-kwata. Don haka tare suka je inda duk suke tunani. Sun zo daidai gidan su Nasir, Shema'u ta ce to inna, bara in je in gani ko tana nan gidan. Daidai abin da ta je ta iske ne ba ta mamaki, wadda ya razana ta jin cewa Nasir shi ma ya ɓata. Ga sabon tunani wadda ya ɗarsu a zukatan mutane. Da sanyin jiki Shema'u ta fito ta gaya wa inna abin da ke faruwa, kasancewar tun farko inna ba san Nasir take ba, sai kawai ta faɗi a gun ta sa kuka tare da cewa ya sace mata yarinya ya gudu da ita. Hankalin mutane ya fara dawowa kanta. Shema'u ta samu ta ja ta suka yi gida. Labari ya watsu a gari cewa Nasir da Bilkisu sun gudu ba da sanin iyayensu ba. Nan da wasu suka yi ta cewa kila ciki ya mata suka gudu kar asirinsu ya tonu. Kowa da abin da yake bayarwa akan wannan labari na batan Nasir da Bilkisu. Zuwa yanzu Bilkisu ta shirya ma duk wani tsari da za ta bi, wadda za ta bi kansa domin ta rama abin da Abdul bin Uwais ya yi mata ita da mahaifiyarta. Sai dai bayyanar aljana Subaitul Zabbar ne ya rikita komai, domin kuwa ta kasance aljana ce ba ta da imani, ba ta da mutunci. Sau tari ta sha zuwa domin kashe Bilkisu, Abdul bin Uwais yake kwatanta da ƙyar, saboda aljana ta kasance jaruma ce, domin duk lokacin da suka haɗu da shi in suka gwabza yaƙi, to fa sai dai a yi kare jini biri jini, dole sai sun yi wa juna raunuka sosai. Tun tana addu'a Allah dai ya sa aljanan nan ta kashe shi, inda yanzu ganin abin da suke yi fa fafatawan baya daɗi ne yasa ta fara tausaya masa, domin ta kula da gaske na matuƙar ƙaunarta. Hakan haka bai sa bai san baya so ya ga ta shiga damuwa ko kaɗan ne. Sannan ta jinjina ma yadda ya dinga hantarar Yanda ta dinga hantararsa tana dizga shi a gaban fadawan shi, tana masa abubuwa masu zafi da ciwo, amma yana ɗauke kai. Koyaushe magana ɗaya yake furtawa, matata ce ita. Bilkisu, ina ƙaunar ki, ba zan iya rabuwa da ke ba ko da zan rasa rayuwata ta dalilin ki. Idan kuwa har zan iya rasa rayuwata a kanki, to shi kenan. Idan ko to shi ma zai iya rasa rayuwarsa a kanta, to ita me zai sa ba za ta mara masa baya ta rasa nata rayuwar a kansa ba? Zuwa yanzu ta jima da jin mugun tausayin shi da tunanin kyawawan halayya irin nasa, to gaskiya ta yi matuƙar dace da samun miji kamar Abdul bin Uwais. Kamar yau dai tana zaune cikin wani keɓaɓɓen waje ne mai matuƙar kyau da abubuwan more rayuwa. Tana zaune ta tsoma kafanta a cikin ruwa wadda yake gun, tana tunanin kyakkyawan fuskan Abdul bin Uwais. Baki ɗaya hankalinta ya yi nisa gun tunanin kyawunsa da irin kuma mayyar soyayyar da yake nuna mata. Rufe idonta ta yi tana murmushi, ji ta yi kamar an shafo jikinta a hankali, ko ba a faɗa mata ba Abdul Jalal ne, don haka kawai ta sake limshe ido tana mai ƙara jin ƙaunarsa na yawo a jikinta. Ruwan nan ne da ya sauko kaɗan fari zuwa ruwan nan ne da ya fara sauya kala daga fari zuwa kalar jini, sai murtuƙewa yake irin na jini mai kauri. A hankali ya fara ɗumi yana zafi gwanin daɗi a ƙafanta. Dariya take tare da cewa, barka da fitowa masoyina, abin son zuciya da gangar jikina. Haƙiƙa zamana da nake da kai zaman nan naka ne, don kai kawai nake tunani, nake ƙara jin ƙaunarka na yawo cikin jikina baki ɗaya. Bata ji ya tanka mata ba, don haka ta sake kashe muryarta ta ce, kada dai a ce masoyina ya ji babu daɗi don kawai na fito waje ina ƙara tunzura ƙaunar mu zuwa mataki na gaba. To kaina bisa wuyana, ina mai neman sassauci daga farar zuciyar masoyina ga jaririyar zuciyar da take cike da ƙaunarka. Wani matsiyacin zafin da ya ziyarci ƙafanta ne wadda ya sa ta buɗe idonta babu shiri tana zare idanu. Da ƙarfi ta ƙwala ihu, ganin ruwan nan ya koma jini sai tiririn zafi ke tashi, ta janye ƙafafunta da nufin rugawa. Sai dai tana juyawa ta ci karo da ƙaton maciji fari fat, babu ko ɗigon baƙi a jikinsa, hatta idanunsa fari ne. Ya yi mugun fasa kai ya buɗe bakinsa da niyyar ya haɗiye ta baki ɗaya. Idonta ta rufe tana mai ƙwalawa Abdul kira da ƙarfi. Ganinsa kawai ta yi a gabanta ya bayyana, fuskansa ɗauke da azabar ɓacin rai. Ya dubi ƙaton macijin nan ya yi magana cikin tsawa, Suwai Batul Zabbar, shin ba ban miki iyaka da Bilkisu ba? Ban bayyana miki cewar ita ɗin mafi girman daraja ne a idanuna ba? Shin ban sanar da ke cewa ita ɗin matata ce wadda baki ɗaya na aminta da ita fiye da kowace mace a duniya ba? Shin ban gaya miki cewar a kanta zan iya rasa rayuwata ba? Yau shine kashedina na ƙarshe da zan yi miki akan sabgar Bilkisu na. Wata mahaukaciyar dariya ta sake mai amo da amsa kowa kafin kuma ta haɗa rai ta dube shi ta ce, na rantse da Allah ko sama da ƙasa za su haɗe a yau sai na halaka yarinyar nan, kai ma sai na halaka ka, kana kuma in halaka kaina, kowa ya huta ya rasa. Ba zan taɓa aminta da rayuwa babu kai a cikinta ba Jalal. Ko da kowa ya haƙura da kai, ni ba zan taɓa haƙura da kai ba Jalal. Kasancewar na fi kowa fushi da mugunta da ƙeta a kaf cikin jinsinmu, don haka ka sani a rayuwarka, ka sani a yau ji nake ba zan iya ɗaga maka ko da ƙwayar zarra daga cikin fushina ba Jalal. A kan bil'adama za ka wulaƙanta ni Jalal? A kan bil'adama za ka juya min baya Jalal? Na rantse da wadda raina ke hannunsa a yau zan shafe babin rayuwarmu baki ɗaya, sai dai a sake samun wasu ko kuma a sake samun mu a wata rayuwar Jalal. Zuwa yanzu kan ta koma wata irin halitta ne mara kyan gani, ta tinƙaro su ba tare da sassauci akan fuskanta ba sam. Bilkisu rungume Jalal ta yi tana mai addu'ar Allah ya bashi sa'ar cin galaba akan wannan matsiyaciyar aljanan mai neman ganin bayan soyayyarsu. Yaya za ta kaya kenan? Ina labarin Raqiyatul Zayyanul Murrash ne kam? Yaya labarin Nasir a wancan dajin da aka kai shi? Yaya Malam Ahmad zai ji idan ya ji cewar Nasir ne ya gudu da Bilkisu? Amsoshin suna nan a cikin littafin Mamaya, kashi na 14 mai zuwa kenan fa. A ɗaya gefe kuwa, kafin na rufe wannan babi na labarin nawa, Malam Ahmad ganin su Hajara Wayo Allah! Ganin su Hurera hajaran majaran ne ya sa shugaban shi faɗuwa. Ya san babu ko shakka Bilkisu na cikin gararin rayuwa a yadda yake ji a jikinsa. Yayin da Hurera ta iso, da ƙyar ta zauna a kusa da malam, fuskanta cikin kuka take cewa, "Ka ji ko? Ka ji yaron nan shi ma a can gidansu ba a san inda yake ba. Hakika duk inda yake yana tare da yarinyar mu, ba zan yafe masa ba." Sai kawai Malam Ahmad kansa ya sake kullewa sosai. To me hakan ke nufi? Tare suka ɓace ko dai abin da ya same su a lokaci guda ya same su, ko kuma tare? Baya jin wani alamar rashin gaskiya a tare da yaron nan a ransa, sai dai yana jin cewar akwai wani mummunan abin da ya afku gare su. Don haka ne ya dubi Hurera da Shema'u da ke kuka ya ce, "Ku daina kuka, ku ci gaba da musu addu'a, domin haƙiƙa ne ina jin cewar suna cikin mugun yanayi ne, jikina na bani haka." Na Hurera ta share hawaye ta ce, "Malam, dama ai ka riga ka yarda da yaron nan, don haka Allah ya jishe mu alheri. Ni duk na riga na karaya da lamarinsa tuni wallahi. Ba zan manta da yadda ya zare bindiga ba ya nuna ni da ita tsirara yake ce min, ni da kike gani aikina ya ban dama in kashe duk wadda na ga dama, kuma abin da baki sani ba shine idan na kashe ma kuɗi ake bani masu dama, don daɗin kashewar da nake yi ake ji. Don haka ki ɗauke kanki, zan ɗauke kan nan naki, ba komai ba ne sai zallar masifa da yake cikinsa. Ba abin da zai dame ni sai ma ƙara mini rank da za a yi." Ta yamutsa fuska ta ci gaba da cewa, "Ni ban ma san me rank ɗin ba da yake nufi, don haka ne nake matuƙar shakkan yaron nan." Duk da suna cikin halin jimami sai da malam ya murmusa, mai hali baya fasa halinsa, sai dai kawai ya yi sauƙi. Shema'u ta ce, "Inna, shi ma fa ya bar komai nasa a cikin ɗakinsa, hatta wayarsa ma ta hannu bai ɗauka ba, domin sun ce da daddare fice daga gidan, don haka da shi aka kwanta da daddaren ma." In ƙarshe dai nan suka ɗauki buta suka yi alwala, malam ya ja su sallah, inda Shema'u ta wuce gida tana alhinin lamarin ƙawar tata. Ba da wani ɓata lokaci ba aka yi ta yaɗa jita-jita na ɓacewar Bilkisu da Nasir akan sun gudu saboda ya mata cikin shege. Lamarin da ya sa iyayen Nasir a cikin mawuyacin hali kenan, domin suna da tabbacin yaron suna da nutsuwa da hankali wadda baya kule-kulen mata kamar yadda ake samun sauran ma'aikatansu. Su ma sun ba da shaida haka a kan shi, baya kule-kulen mata barkatai. Ƙarshe dai iyayensa suka haɗu da iyayen Bilkisu domin su tattauna lamarin da yadda ya kamata, inda a nan Malam Ahmad ya rantse yake sanar musu da cewa bai yarda da cewa Nasir ne ya gudu da Bilkisu ba, amma ya yarda da cewa akwai abin da ya faru da su mara daɗi tabbas. A nan suka yanke shawaran kawai a yi musu addu'a a masallatai da makarantun Islamiyya don bayyanar yaransu. Duk abin da suka tattauna a kan idon hadimar Abdul bin Uwais, wato Bariratul Azam, murmushi ta yi ta ɓace tana jin yadda mahaifin Bilkisu ke da kaifin basira da tunani, wadda duka-duka ya sa nan ɗin nake cewar alhamdulillah. A nan zan dakata a cikin littafin Mamaya kashi na 13. Mu je zuwa littafi na 14 wadda a tare suke domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.